لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina a ban ƙasa, muna yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma ɗaukaka. Muna yin addu'a kowannen mu Allah ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani. Muna tare da wannan babban tasha Alwisal, kuma a ƙarƙashin wato ainihin wannan zaure da ke bayani akan alwala walbara, wadda a koda yaushe muke takaita ma'anarsa akan so da ƙi. A idan mun tuna ƙwarai, a darasinmu da ya gabata mai bayani ne akan jihadi, wadda har yanzu muna kansa ba mu kare ba. Kuma yau za mu ɗauko wato misalin irin wato ƙital wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi, domin a ciki za mu gano wato me yake sawa a kai ga yin ƙitali. Idan mun ɗauko yaƙin Badr, wadda Allah ta'ala ya ba mu labari a cikin Alkur'ani mai girma, a wannan yaƙi da aka yi wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani, mun san sanadiyan faruwan wannan yaƙi. Sahabbai a Makka an cutar da su, irin Sayyidina Bilal radiyallahu anhu, an tuɓe rigansa an ɗora shi akan turɓaya, hamada mai zafi, irin zafi irin na ƙasan Larabawa, musamman na wancan lokaci har ma iwa wannan lokaci, a ɗora bayan mutum akan turɓaya mai zafi, sa'annan kuma a ɗauko ƙaton dutse a ɗora ma a ƙirji shi ma mai zafi, a dinga mashi azaba. An yi wa Bilal wannan, wadda hasar da Sayyidina Abubakar ya zo ya fanshe shi sai shi. Sumayya an sa mata ƙarfe a cikin farjinta hasar da ta mutu mai zafi. Mai gidanta shi aka so kashewa, shi ma an kashe shi. Ammar, Yasir ɗansu Ammar an mashi azaba, har aka tilasta mashi ya faɗi wani alkhairi akan gumaka, ya faɗa bai sani ba cikin azaba. Bayan an sake shi ya tuna abin da ya faɗa, ya zo wajen Manzo sallam ya ce gashi na ambaci kaza, Allah ta'ala saukar da aya na illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Duk wanda ya lafazi irin wannan sai wanda aka tilastawa alhali zuciyarsa na cike da imani, wannan babu laifi akan abin da ya faɗa da baki, domin zuciya ake dubawa. A duk wannan irin azaba da aka yi, mutanen Makka da suka kama hanya da ayari na yin kasuwanci, Annabi sun ya ji labarin cewa za su zo, ya ce wa sahabbai a tare su a kwaci cikin dukiyoyinsu, domin duk dukkan waɗanda suka hijira an kwaci. Amma suka samu labari suka canza hanya, ba a ɗauki taronsu ba, suka shirya yaƙi na Badar. Fi sabilillahi, a ce wai musulmai su suke da tsokana na yaƙi. Kaga duk irin abin da suka yi na ta'addanci, niyan da aka yi na ɓaci kayan ma bai samu ba fa. Yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ke ba da labari, yace in yamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'an inna Allaha bima ya'maluna muhit. Wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maq'ida liqital wallahu samiul alim. Idh hammat ta'ifatan minhum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Wa laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Iz taqulu lil mu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min al mala'ikati munzilin bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum bi khamsati alafin min al mala'ikati musawwimin. وما جعله الله إلا بشرى لكم وتطمئن قلوبكم به Man nasru illa min indillahi al-azizu hakim. Wayannan ayoyi sun zo da yawa a cikin Ali Imran wanda suke bayani akan wannan yaƙi. Yaƙi ne wanda musulmai suka samu nasara duk da ƙarancin adadinsu, saboda akwai imani, akwai gamsuwa, akwai yadda, akwai jagoranci, akwai shiri. Mu yau za ka samu imanin ma gashi yadda yake, haɗin kan ma babu, jagorancin to wa za ka ce yanzu shine jagoran musulmai? Ɗauki kowane ƙasa, wa ma za ka ce? Saka yan uwa masu girma, rigimar tana da yawa. Aka fito sahu sahu kamar yadda Allah ta'ala ya ba mu labari. Allah ta'ala ya ba da nasara duk da ana da rauni, ya dubi irin niyoyinsu masu kyau, ya dubi irin jagorancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mutum 300 da 'yan kaɗan suka galaba akan mutum 1000. Aka kama bayi, aka tafi da su Madina. Saboda muhimmancin ilimi aka ce bayin nan su dinga karantar da waɗanda ba su da karatu. Ashe musulunci ya yarda da mai karatu a gwargwadon iya iliminsa, ko da ba musulmi ne ba, yana iya karantar da musulmi abin da shi bai sani ba, balle ma ilimin duniya. Yan uwa masu girma, haka nan aka zo aka ƙare Badr. Amma mafi abin da zai baka takaici a yau, sai ka samu mutane suna cewa ai za a yi kitali, ai za a yi jihadi, ba jagoranci, babu ilimi, babu tsari, babu kamar irin yadda aka yi a wasu ƙasashe. To ya zama dole a dinga fahimtar da matasa, musamman masu wato ainihin son addini, su suka fi faɗa cikin wannan ibtila'i. A karantar da su, su karanta rayuwar manzo Allah, su karanta irin yaƙoƙan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Idan ka ɗauko yaƙin da ya kamata ya fi dacewa na ba da misalin cewa fa shi wannan al'amari fa idan ba a yi shi a tsari ba, tun farko ma an riga an karya doka, ana cikin zunubi. Lokacin da aka ƙare yaƙin Badar, kafirai suka koma Makka, aka sha kunya. Daman an ba su shawarar cewa kar a yi yaƙin, domin ku in aka yi shi za a ji kunya. To an ji kunya, sai kunyan ta sa aka ce to bari a yi wani shiri na ƙarshe. Aka tara birni da ƙauye ƙarƙashin jagorancin Qurayshawa. Aka tara sojoji wajen mutum 3,000, ga miyagun kayan yaƙi, ga shiri na musamman. Aka taho da alfahari a yaƙin Uhudu kenan. Yaƙin Uhudu kenan. Shi ma Allah ta'ala ya ba da labarinsa. To kafin a fita wannan yaƙin, Annabi sallallahu ya nemi shawara a wajen matasa, ya nemi shawara a wajen dattijai, aka samu saɓani. Ƙarshe dai aka yadda a fito wannan yaƙin a cikin saɓani. To da aka fito da mutum 1,000, Abdullahi bin Salul, shugaban munafukai, sai ya tada fitina, ya mai da mutum 300 a cikin 1,000, cewa wannan yaƙin kaza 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 kaza, irin dai bayanai irin na munafukai. Saka mutum 300 su koma, saura mutum 700 za su fuskanci 3,000. Da ba dan imani ba, ɗaya bisa ukun sojoji sun koma, ai an riga ai nasara a kanku kenan. Dukkan ku daman ɗaya bisa ukun makiya ne. A cikin ɗaya bisa ukun makiya, ɗaya bisa uku mata ce za koma baya. Ga wanda ƴan uwana masu lissafi, masu fuskantar makiya ɗaya bisa uku ne, su 3,000, musulmai 1,000. A cikin 1,000 da za su fuskanci rigiman mutum da suka riɓanya su sau uku, to kuma an sake kasa su kashi uku, 300 sun koma baya. Kusan abin da ya koma ɗaya bisa uku ne. Duk da haka imanin su ya sa suka fito. Aka soma fafatawa. Kafin a soma yaƙi, saboda tsari, Annabi sallallahu ya ce mutum 50 su tsaya a kan dutsen da ake cewa Jabal Ruma a yau, wanda suka je Madina aikin haji akan je ka samu mutane suna ta hawa, jahilai ba san me ya faru ba, suna ɗiban ƙasan wajen suna tafiya da shi gidan garinsu. In ka tambaye shi ma me ya faru a wajen bai sani ba, shi dai ya ɗebi ƙasa ya kai garinsu. Ba hawan wannan dutsen ake so ba, ka san me ya faru. Saboda haka Wa'annan mutum 50 a ƙarshen jagorancin Abdullahi, Allah ta'ala ya ƙara mashi yadda, cewa annabi ba su umarni ce to kada ku sauko, ko mun yi nasara ko an yi nasara kanmu. Dangantakan wannan bayani da walawal bara shine ƙi da so. Abin da ya sa mutanen Makka suka fito su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙiyayya da gaba. Kaga akwai ƙi, akwai ƙiyayya, akwai gaba. Sun fi son gumakansu, sun fi son mutanensu. Abin da ya sa kuma musulmai suka shirya su fuskance su, ƙi da so, saboda kafiri da aƙidarsa ta yaƙi musulmi dole a fuskance shi, kuma dole su aƙidansu na musulunci da 'yan uwansu musulmai. Saboda har yanzu muna na ƙarƙashin alwala walbara. Kamar yadda muka ce a hijira, ƙi da so yana ciki. Ka ƙi inda kake saboda ba musulunci, ka koma inda kake so saboda akwai musulunci, akwai ƙi da so, alwala walbara. Haka nan a yaƙi shi ya fi tabbatar da alwala walbara, saboda an kai ƙoli wajen ƙiyayya, an kai ƙoli wajen kuma samun asara da za a yi ko kuma rabauta. Saboda haka mutum 50 aka ba su matsayin su su tsaya kan sauko. Sun iya amfani da kwari da baka. Aka ce su tsaya su yi shiri, kowa zai wuce ta gaba ko ta baya a maganin shi, kada kuma su sauko sai Annabi sassan ya ce sauko. Kaga umarni na soja, kada su sauko ko an yi nasara akan musulmai ko sun yi nasara akan abokan gaba, kada su sauko. Shi kenan aka soma yaƙi. Allah ta'ala ya ba da labari a cikin Alkur'ani mai girma a cikin Surat Ali Imran. Allah ta'ala ya ba da labarin wannan yaƙi, ya ce wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin in yamsasum qarhum faqad massal qauma qarhum mithlu wa tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nas wal ya'lamu Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu adh-dhalimin wa liyumahhisa Allahu alladhina amanu wa yamhaqa al-kafirin amma hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum ya'lamu as-sabirin wa laqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqahu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. Sai Allah ta'ala ce wa ma Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalibu ala aqibaihi falan yadurru la shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah kitaban mu'ajjala wa man yurid thawaba ad-dunya nutihi minha wa man yurid thawaba al-akhirah nutihi minha wa sanji shakirin. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma huwa rabbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wa ma da'uhu wa mastakanu wallahu yuhibbu as-sabirin. Ɗan uwa masu girma, wayannan ayoyi duka da Allah ta'ala yake ta mana bayani na wannan yaƙin dan mu ɗauki darasi ne. Da aka so ma yaƙi, sai gashi an yi galaba akan kafaran Makka, mutum 700 sun yi galaba akan mutum 3,000. Ha kafirai sun soma gudu, sun soma barin kayayyakinsu, an soma ɗiban ganima a yaƙin Uhudu. An soma ɗiban ganima a yaƙin Uhudu. Ka san me ya faru? Wa'annan mutum 50 da aka ce kada ku sauko, ko an yi nasara a kanmu ko mun yi nasara a kanku, kada su sauko. Sai suka ce ai yaƙi ya ƙare, bar mu sauko. Shugabansu ya ce a'a, an ce kada mu sauko, Annabi sun ya ce kada mu sauko, ko mun yi nasara ko an yi nasara akan mu sai ya ce a sauko. Suka ce a'a, ai abin da yake nufi kada a sauko matuƙar ana yaƙi, amma yanzu an riga an ƙare yaƙi. Ka ji tawili. Sai aka saba mu zuwa sallam umarnin da ya bayar, sabo ɗaya, sabo ɗaya. Sabo nawa kake jin yanzu za a wa shugaba aka sa shugaba cewa za a yaƙi? Annabi yana tsakiyansu, yana tsakaninsu, yana yaƙin da su, amma aka saba mashi sabo ɗaya. Mutum nawa ne yanzu za su ce wai za su je jihadi ko sunnan ma ba su sani ba? A ce ku yi sunna, kada wandunan ku ya ja ƙasa, sai a wannan ta. A ce ku yi sunna, ku bar gemunan ku, sai a sai ka kai wani shekaru. A ce ku yi sunna na kaza, ku yi sunna na kaza, duka a ce ba za a yi ba. Ya dai kawai an ɗauki kitale kamar wani abin wasa, ba sharuɗa ba biyu. Saɓo da aka yi ƙwaya ɗaya tal, mafi yawa suka sauko.
Shi shugaban bai sauko ba da waɗansu 'yan kaɗan. Khalid bin Walid a tarihi an nuna bai musulunta ba a lokacin. Shi ne zagayo ta baya. Sahabbai lokacin an riga an zauna, waɗansu ana ba da bayanin abin da ya faru, wasu sun soma kwanta, wasu za su yi bacci, wasu na ɗiban ganima, wasu ana ta ba da labarin abin da ya faru. Sai ga yaƙi ta sake sharkanta sabuwa fil. Aka yi ca a inda manzo Allah sallallahu alaihi yake. A wannan yaƙin ne fa aka buga, aka fafata, sanda aka fidda haƙwaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaƙin, jini ya kwarara a jikinsa. Kai mata ma da suka waɗansu maza sun ruɗe suka karɓi makami, irin su Ummu Amara, Ummu Abdallah, Ummu Habib. Ita ɗin ce ta yaƙi na kare Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Uhudu. Sahabbai wasu an fidda musu hannu, wasu an fidda musu kafa, wasu an sun rasa iyayensu, wasu sun rasa ƴaƴansu a wannan yaƙin da aka yi. A wannan yaƙin ne irin su Hamza radiyallahu anhu aka kashe su a wannan yaƙin ne. A wannan yaƙin ne an kashe sahabi ɗaya bayan ɗaya wajen 70 a wannan yaƙin. Saboda me? Saboda wannan umarni da aka bayar. To ku dan girman Allah mu duba umarni nawa annabi sun ke bayarwa a yau. Wani ma jayayya yake, wani ma a ce a zo ya bi sunna, ya ce zo ya bi sunnan kawai, ba ma kin yi ba, a'a yana jayayya, yana kyama, yana yaƙa waɗanda suke sunna. Shi sa shi yaƙi ba wai a fito ba ne, a'a ana mai shiri na komai, ana mai shiri na imani, ana mai shiri na tattalin arziki, ana mai shiri na tsari, ana mai shiri na jagoranci, ana mai shiri na tattalin arziki, na abinci, duk komai ana tsara mashi in ta kama a yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ce in yamsasum qarhun faqad massal qauma qarhun mithlu. In yau ku ne a ƙasa, ai can baya ma kuma kun kada waɗansu. Wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Haka Allah yake jujjuya kwanuka a tsakanin mutane. Wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Allah ta'ala ya ce yana jujjuya kwanuka tsakanin mutane. Cikin hikiman da ke ciki ya ce wali alamallahu allazina amanu, domin Allah ya san masu imani, wa yattakhidha minkum shuhada. Shi akwai hikima, domin Allah ta'ala ya zaɓo kuma waɗanda za su yi shahada. Wa yattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu zalimin. Ai Allah baya son azzalumai. Su mutanen Makka zalunci suka yi, amma Allah ba san su yake ba. Da ya bari suka yi irin wannan abun, yana so a samu waɗanda za su yi shahada. Shi sa an yi shahada a wannan yaƙin. Bayan Annabi ya tara sahabbansa waɗanda suka rasu ya binne su, ya ce zuruhum wa sallimu alaihim fa wallahi la yusallimu alaihim musallaman illa raddu alaihi salam. Ku zo ku ziyarce su, ku yi masa sallama, ku yi masa gaisuwa, ku yi masa addu'a. Babu wanda zai zo masa zama face sun ba da ansa, saboda suna raye. Za mu zo mu bayani akan cikin falalan wato ainihin qital shine akwai shuhada. Za a samu wanda suka yi shahada, wanda suna da martaba babba a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Su ne kadai suke fatan in sun mutu amma dawo da su duniya su sake jin daɗin irin mutuwan da suka yi. Za mu yi bayani insha Allah a gaban da yake na gaba akan falala na jihadi. Idan an yi shi bisa tsari, idan an yi shi bisa karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba hayaniya ba. Allah ta'ala ce wal yumahhis Allahu alladhina amanu wa yamhaqul kafirin. A gane masu imani, a gane kafirai. Allah kuma yayi tambaya ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Kuna tsammani haka kawai za a kwashe ku a kai su aljanna ba tare da an tantance ba wanda suke da imani, an tantance su masu haƙuri ba. Saboda cikin abin da ake samu a kital shine za a tantance masu haƙuri, za a tantance masu imani, za a gane masu san Allah, saboda ƙoli ne na wajen ba da gudunmawa da sadaukarwa kital. To wannan aiki na ƙoli ba a yin sadaka, ba a yin sadaka. Annabi sassan ya yi shi ne cikin tsari, ba da ka ake yin sa ba. To shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ce wa laqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqahu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. Ai da da yawa suna neman su yi shahada a cikin ku, gashi nan sun gan shi a zahiri.
Domin a wannan yaƙin ne bayan an yi ca akan manzo sallam, kafirai sun kawo ƙarfin su ga baki ɗaya, suna son dai sai sun kashe manzon Allah sallam, tunda sun kashe wato ainihin Hamza radiyallahu anhu wannan yaƙin. To sai aka ce wa sahabbai ai an kashe annabi sallallahu alaihi. Wasu kuma sai suka dinga yadda makamansu ma, suka ce to shikenan, tunda an kashe annabi sallallahu alaihi wasallam, shikenan, me za mu yi kuma mu kawai a kashe mu. Ba a haka a yaƙi. Allah ta'ala ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalibu ala aqibihi falan yadurru Allah shay'a. Ai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi ne, manzo ne, an yi manzanni gabanin su ma sun koma ga Allah. To don an ce a wannan yaƙin ya koma ga Allah, to wani abu ne? Sai ku bar yaƙi, sai ku zubar da makamanku, sai ku ce shikenan kuna jiran a zo a yi nasara akan ku. Afa in mata, idan ya mutu, aw qutila, ko an kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku wato juya akan daga ku, ku bar abin da yake wajibi akan ku. To shi sa a wannan yaƙi na Uhudu an ga darussa manya-manya daban-daban. Wa man yanqalibu ala aqibihi falan yadurru Allah, wanda duk ya bar abin da ke wajibi a kansa ba zai cutar da Allah ba. Allah daman ba a karansa da komai. Idan aka yi yaƙi aka yi nasara akan musulmai ba a warge shi da komai ba. Idan musulmai suka yi nasara kamar da suka a Badar, ba su rage Allah ko sun ƙara wa Allah komai ba. Saboda haka wanda suka juya baya suka ce su shikenan tunda an kashe manzo sallallahu ba za su yaƙi ba, falan yadurru Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Allah tabaraka wa ta'ala zai sakan yawa waɗanda suke godiya. Allah yana son masu gode mashi. Allah yana son a gode mashi. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. In kuka gode sai in ƙara muku, idan kuka ƙi to sai kuma ku ɗanɗani azaba na wadda ke mai raɗaɗi. Shi yasa ake so kullum ka zanto mai godiya. Duk wanda ya maka wani falala ko wani ni'ima ka gode. To in ko akwai wanda ya ma falala, to babu kamar Allah. To ɗan adam ma in ya baka wani abu ka gode. Man lam yashkuru nasa la yashkuru Allah. Wanda baya gode ma mutane in sun mashi wato wani abu na abun yabo, to wannan ba zai gode ma Allah ba. Allah yana son godiya. Allah yana son godiya. Allah zai sakan yawa masu godiya. Sai ce wa ma kana nafsin an tamuta illa bi iznillah. Ba wata rai da za ta mutu sai da izinin Allah. Kitaban mu'ajjala, littafi ne an riga an rubuta, an saka lokaci, ba mai karawa ba mai ragewa. Sai Allah ta'ala ce wa man yurid thawaba dunya nutihi minha wa man yurid thawaba al-akhirah nutihi minha wa sayajzi Allahu shakir. Ya sake maimaita godiya da masu godiya. Waɗanda suke neman duniya za mu ba su gwargwado, wanda suke neman lahira su ma za mu ba su gwargwado. Amma Allah sannu zai sakan yawa waɗanda suke godiya. Yan uwa masu girma, kamar mun taho daidai gaban a lokacin zuwa rabin hutu. In Allah ya so idan mun dawo za mu ɗora a kai. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Sai mun sake dawowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.